Duk wanda yake so Allah ya bashi muƙami, maɗaukakin muƙami a wajen shi, sannan a cikin mutane duk abin da ya tinkara zai samu muƙami akan wannan abu, muƙami maɗaukaki, sannan duk inda ya shiga zai samu karɓuwa, sannan zai samu soyayyar mutane, ‘yan uwa, abokai, sannan in yana da masu gida za su rinƙa son shi, komai za su rinƙa sa shi a gaba, komai shawarar shi za a rinƙa bi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ga sirri. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bil hawaij wa tunali bir ragaib husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. In yau ne farkon haɗuwanmu da kai, kar a manta da yin liking, sharing bidiyon mu zuwa ga al'umma don al'umma su amfana. In kuma tuntun tun muna tare da kai, to barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. Yau mun zo da wannan sirri ga wanda yake son Allah ya ɗaukaka shi a wajen shi ne, sannan mala'iku su san da shi a cikin mutane, ya zama komai ya tunkara zai sa, sannan a cikin mutane ya samu karɓuwa, ya zama ko da abokan shi ne a komai shawaran shi za a rinƙa ɗauka, sannan shi za a rinƙa sawa a gaba a komai, sannan kowa zai rinƙa son shi. Alfarman Annabi, daraja na wannan ayoyi guda biyu da za mu yi bayani a yanzu. Wannan ayoyi suna daga cikin Suratul Maryam wanda suke magana kan haƙƙin Sayyidina Idris alayhi salam. To, a koyaushe duk wanda ya kiyaye umarnin Ubangiji, kamar yadda muka faɗa kwanaki, komai mutum yake so Allah ya tanadar. Duk wani ciwon da muke da shi, duk wani damuwarmu, Ƙur'ani magani ne a gare mu. Ba abin da za mu nema mu riƙe Alƙur'ani mu rasa. Shi yasa a koyaushe mu zama masu ɗa'a ga Allah, mu zama masu neman kusanci da Allah, sai mu dace, sai mu dace. Kamar yadda muka yi bayani, duk mai son Allah ya ɗaukaka shi a komai ya tinkara, ya samu wannan abun da ya tinkara, ya samu muƙami maɗaukaki, ya zama kowane irin level ne a wannan abin, ya samu maɗaukakin muƙami a abin, sannan komai ina ya shiga ya samu karɓuwa, al'umma su rinƙa son shi cikin ‘yan uwan shi, abokai da kowa da kowa. To yau ga sirri. Yadda wannan sirri yake, wannan ayoyi ake so mutum ya lizumci karanta su, ya dawwama wurin karanta su, wanda duk abin da muka lissafo wanda yake ran shi, Allah zai ba shi wannan abu, matuƙar yana bin Allah da bin umarnin Allah, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayoyi su ne: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Wannan ayoyi guda biyu za ka iya riƙansu duk bayan sallah ka karanta su. Aya ne a cikin minti 1 ka gama. Mutum ma ko ya riƙe su duk bayan sallah ya rinƙa karanta su, ko kuma sannan in yana da hali ya ware wani lokaci ya samu wani adadi, ƙafa 7 ne, Ƙafa 41 ne, ƙafa 70, ƙafa 111 ya rinƙa karantawa. Duk wanda ya riƙe wannan zai sha mamaki ga duk abubuwan da muka jero, ga mai son Allah ya ɗaukaka shi a gurin shi, gurin Allah ya zama maɗaukaki, sannan a bainan nasi ya zama kowa ya rinƙa girmama shi, ana ba shi matsayi, sannan ya samu ƙabuli ko ina ya shiga zai samu ƙabuli, sannan kowa ya rinƙa son shi, mutanen sama da na ƙasa, ma'ana masu matsayi da marasa matsayi, kowa ya rinƙa son mutum. To sai ka lazimci karanta wannan ayoyi guda biyu da muka kawo a yanzu, wanda insha Allahu duk wanda ya yi wannan zai gode ma Allah, zai yi farin ciki, zai mana addu'a ta alkhairi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.